Da biyan buƙata wanda ɗan uwa mai girma Malam Zulkarnaini ya jawo ya tattaro Gana baki ɗaya ya kawo mana a ƙasar nan don kurgu. Hakikatan Shehu Tijjani ya ce wai mata halla bardatan tafidu bi al'ummi. Yayin da aka samu malami ɗaya Allah ya yassare ya tako taki bayan taki har ya kawo jiki garinku. Taki ɗaya na malamin nan da ya shigo ƙasarku, ba shakka ƙasar nan tafidu za ta ɓuɓɓugo bi al'ummin da ni'imomi na Allah. To ku kiɗaya ku gani, kun san adadin malumman da suka shigo garin nan albarkacin maulidin nan sai Allah. To kan haka muna godewa malaminmu Malam Zulkarnain da ya yi sanadi na muzo, ya yi sanadi kuma aka yi abin nan a cikin wannan gari namu shine Nasar. Bayan wannan mun gode wa Allah me ya tara mu ba aikin banza ba ne. Mun taru a kan soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba shakka Malam Zamhashiri na ce mana faza qalbun bi hubbi ashabi kahfin fa ashka bi hubbi alin nabi. Kare kare wannan baya sallah, baya azumi, baya zakka, amma faza ya rabanta ya zama ɗan aljanna saboda ya so wasu bayan Allah da ake ce musu ashabu kahfin. To ƙaƙani Zamhashiri zan taɓe, zan zama mai hudashe alhali na so jinin nan na manzon Allah. Hakikatan ba jinin manzon Allah ba, taron nan namu mun taru ne don manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akan haka mun gode wa Allah, Allah ya biya bukatansa shi malamin da ya tara mu, mu da muka taru kuma Allah ya biya bukatunmu. Duk abin da aka ciyar an yi don Allah, an yi don Annabi, an yi don Shehu Tijani, an yi don Shehu Ibrahim, Allah ya saka. Allah ya ba mu ladan da yake ba wanda ya maulidi. Allah kada ya sa wannan iya maulidin kenan, mu sake zuwa, mu sake zuwa, mu zo da yawa. Kuma gobe, bi ma'ana yau bayan mun ɗaga a nan, muna da babban taro da za mu yi da sunan 'yan ɗariƙa Tijjaniya a ainihin jami'u na Tamale. ‘Yan uwa muna gayyatar ku, ku zo mu haɗu kamar yadda malaminmu Malam Abdulmuhaimin ya nuna mana, Malam Musa kuma Boko ya ɗora a kai. Za mu haɗu ne mu ga abin da ke damun mu ɗariƙa Tijjaniya, yaya za mu yi mu ma mu bi sahu, mu rabu da wasanni, a mu komo mu yi daidai, mu yi abin da gobe za a waiwaya ba a cewa wannan malamin na almajirin da ya riƙe har ya gahurta ya zama da kyakkyan malam, ko a ce na ɗan shi wanda yake malami, ko a ce na littafi da ya buga za a waiwaya a duba, ko na makaranta da ya assasa. Wanda abin shi muke so mu magance. Da zama za mu haɗa kai Tijjaniya, mu gina makarantu, mu buga littattafai, mu fabi 'ya'yanmu ga buran zuwa makarantun Wahabiyawa da ba'adin Kiristiyo da Ahmadiyya. Wannan shine manufanmu. Allah ya mana haka, Allah kuma ya ba mu albarkar Shehu, Allah ya kiyaye mu, ya sa mu cikin amincin shi da'iman, ya ƙara arzikinmu da ya da muka haifa Allah ya musu albarka, sana'a da muke kai Allah ya sanya albarka. Albarkacin Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي الكريم.
Kira sallan gaba da yayi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله